Yayi ɓatanci ga Aljanabu Tahir, shi ma ba zai yi ba. A'a, wani hadisi ya kawo, wala Allah mu ba mu gane dalilin fiqihun shi wajen kawowa ba, wala Allah shi ma kawai ya ruwaito shi da lafazin shi ya kawo shi, kila ko shi aka maidawa tambaya akai zai ce shi ma bai fahimci abin da ake nufi ba, wala Allah kuma zai iya bayani tunda ba sharhin hadisan nan yayi ba, zuwa yi kawai ya aje su ya wuce. Waɗanda suka ɗauki karatun nan a hannun shi ba sa nan, shi ma baya nan, balle a koma musu. Dan haka irin waɗannan karatuttuka masu muni wanda su Malam Lawal Triumph suke yi, wallahi in dai suka ci gaba da yin a haka, to lallai lallai za su ba masu itharin shubuha, itharatu shubuha, masu itharin shubuha akan Bukhari su samu makamai. Wannan muna yawan faɗa. Kuma daga inda aka rusa wa al'ummar musulmi Bukhari da Muslim, ina nanatawa, to an taɓa mana addini. Dan wani masussuka wai ya taɓa yin magana cewa wai in an ce ba za a addini ba sai da Bukhari da Muslim, to waɗanda suka zo kafin Bukhari da Muslim ya addinin su yake? Ni zan iya cewa tun da ake musulunci daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yau ba a taɓa yin musulunci ba Bukhari da Muslim ba, ba a taɓa yi ba. Wani zai ce na kawo magana da girmanta, to bari yin sharhi. Abinda nake nufi da ba a taɓa musulunci ba Bukhari da Muslim ba, in dai muna nufin Bukhari da Muslim su ne waɗannan hadisan na zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Bukhari da Muslim suka tara mana, to ba a taɓa yin addini babu zantukan manzon Allah ba. Mu ku a wurin mu Bukhari da Muslim, in mun ce Bukhari da Muslim ba muna nufin shakhsiyan Bukhari da Muslim ba, aikin da suka yi na tara zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi muke nufi da Bukhari da Muslim. Dan haka wallahi ba a taɓa musulunci ba Bukhari da Muslim ba, ina nufin ba a taɓa musulunci babu zancen manzon Allah ba. Saboda haka yanzu duk wanda ya zo ce mana aji Bukhari da Muslim, ma'anar shi aji zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to zantukan wa zamu kama? Yanzu shikenan sai mu ɗauki addini da fassaran Alqur'ani daga bakin ka kai, tunda ka ce kar mu ɗau wanda aka jiyo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ina ake so a kai mu? Dan haka wannan abun hadarin shi yana da yawa. Na zaɓi in yi magana short kaɗan yanzu, ba za ta yi tsawo ba, amma zan sanya kilif ɗin da na ji Malam Lawal Triumph yana magana, wanda shine ya tayar min da hankali, domin wallahi azim tunda aka fara wannan dambarwar ban ji abin da ya taɓa kunne na ba, na ji sarahar abin da Malam Lawal Triumph yake son tabbatarwa mai muni kamar wannan. Wannan kam in dai abin da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbari na tsiye akan ya kawo maganan da babu ita, to ni ma yanzu zan latsa wata magana da shi Malam Lawal Triumph yayi, dan Allah dan Annabi ya kare ni ilimi. Ni dai ban ganta ba, ni dai ban ganta ba. Wannan maganar da zan danna muku yanzu ya faɗa, ban ji ta ba, ban ganta ba, ƙirƙiro ta yayi, in kuma yana da inda ya kawo ta sai ya zo mana da ita. Zan danna a ji sai in ɗan yi maganar da zan yi, amma in Allah ya yarda, in Allah ya bamu lokaci, za mu yi karatu musamman akan wannan matsalar na hadisin Ummu Haram da maganganun da nake gani kila za mu yi wani ta'awili, ko da wani ɗan ta'awilin ba'idi ne, in dai zai sa hankali ya samu nutsuwa, a samu mafita, to shi ne mafi aula daga jingina ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min khilali fahimil hadith, daga fahimtar da za a wa hadisi, ko kuma aibata al-Imam al-Bukhari da tuhuman shi da ɓatanci ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Matukar dai ta'awilin da zamu zo da shi a cikin karatukan da zamu yi a nan gaba zai iya fitar da mutane daga iskali. Dama abin da ake buƙata fitar da iskalin kuma hadisin ya samu zama, shine abin da kawai ake buƙata. Kuma in Allah ya yarda zamu yi ƙoƙari iya haka. Idan ta'awilin namu bai samu ansuwa ba, to shikenan fa bi wani ma sai mu yi wakafin hadisin, amma dai ba za mu ɗauko shi a yadda ake faɗa ɗin nan ba. A bari in danna maganganun nashi kar su yi tsawo, sai kuma ni in bi da abin da nake son faɗa.
Na yi magana akan hadisin Ummu Haram, matar da Annabi sallallahu alaihi ta rinka bincika gashinsa. To sai aka samu wani ɗan malami wanda shi bai gaji ubansa ba, amma magana ta ilimi to da ilimi ake warware ta. Babansa ya karantar da Ashafa, a cikin Ashafa akwai hadisin yi wa Annabi sihiri. Idan ya isa ya haihu ya kawo fassarar da babansa ya yi wa wannan, ai duk karatun Ashafar babansa akwai su. Ya danna wa mutane a ji fassarar da ubansa ya yi ita ce irin wacce muke yi a yau ko ita ce.
Allah ba ni biro Malam Matar da Annabi alaihi salatu wassalam yake shiga gidanta ya kwanta a jikinta ta yi masa abinci, wannan kalmar ta ya kwanta a jikinta, ina so Malam Lawal Triumph ya kawo mana ita lafzan a cikin duk hadisan da suka zo na riwaya Ummu Haram. Wannan hadisan mun sa Imam Bukhari ya kawo su ba wuri ɗaya ba wuri biyu ba.
Al-Imamu Muslim ya kawo, Abu Dawuda ya kawo, Al-Imamu Ahmad ya kawo, Al-Imamu Maliku ya kawo, Al-Imamu Tirmidhi ya kawo, da wasunsu duk sun kawo. Ina jiran Malam Lawal Triumph ya kawo mana inda a cikin waɗannan ruwayoyin da asanidu ɗin da suka zagaya hadisin, inda aka ce Annabi alaihi salatu wassalam yana zuwa ya kwanta a jikin Ummu Haramin, wal iyadu billahi, wal iyadu billahi. Ya kawo mun, ni ban san wurin ba. In ya kawo mun ba gardama nake ba, daman kuma ni ban ce na yi haɗa da dukkan ilimi ba, amma ni ina so a kawo mun gwargwadon ɗan abin da na diba na bahasin da ni ban gani ba. Ba laifi ba ne ba kuma in ban gani ba, in an nuna mini. Amma dai cewa gashi a lafazi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wal iyadu billahi, yana kwanciya a jikin Ummu Haramin tana bashi abinci. Muna jiran Malam Lawal Triumph ya kawo wannan hadisin. Idan har bai kawo wannan lafazin ba a cikin dukkan ruwayoyin hadisin, to ya tabbata ya danganta wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abin da bai zo a ruwaya ba. Ummu Haram, Annabi alaihi salatu wasallam yana zuwa gidanta za ta bashi abinci da irin wannan hai'ar. Ina jiran Malam Lawal Triumph ya kawo, ko shi ko wanda zai taya shi kawowa a kawo. Gashi dai da lafazin shi, zan dawo da lafazin nashi baya a ji me ya faɗa. Ba wai ƙaga masa aka yi ba, mai ya faɗa gashi.
Yayi wa wannan, ai duk karatun a shafar babansa akwai su. Ya danna wa mutane a ji fassarar da ubansa ya yi ita ce irin wacce muke yi a yau ko ita ce wacce yake yi. Babansa ya karantar da Sahih Muslim. A cikin Sahih Muslim akwai hadisin Ummu Haram, matar da take shiga gidan Annabi, yake shiga gidanta ya kwanta jikinta ta yi masa abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna
Babansa ya karantar da wannan hadisin. In ya isa ya haifu ya ɗauko fassarar da ubansa ya yi a sa a kaset aji fassarar da muka yi ita babansa ya yi ko kuma.
Za mu ji inda ya faɗa cewa hakan ne hadisin yake nufi. Ƙananan 'yan makarantar koyon larabci ba za su yi wannan wauta ba. Ƙananan 'yan makarantar koyon larabci. Kuma yanzu illar da ke faruwa yanzu, Lord Trump ya zo ya fasara wannan hadisin, mutane sai su liƙa Bukhari, sai haka Bukhari ya rawaito. Ƙarya kake Lawai, astaghfirullah, ba harshe na ba ne, amma dai abin da ciyo da ciyo, a yafe mini, a yafe mini wannan. Amma dai an wa Bukhari ƙarya, bai ruwaito cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yana yin haka da Ummu Haram ba. An wa Muslim ƙarya, bai ruwaito ba. An wa Imamu Maliku ƙarya, an wa al-Imamu Ahmad ƙarya, an yi wa al-Imamu Tirmizi ƙarya, an yi wa Abu Dawud ƙarya, an yi wa dukkan waɗannan marwayatan. Zai kawo mana inda ya fassara da cewa wai ya kwanta a jikinta, zai kawo mana a gaba. Wal iyadu billahi, wannan dai maganar, wannan maganar ni dai ban san inda take ba. Ina nanatawa, ban yi ihada da ilimi ba, amma ni ban san inda take ba. In an kawo mini zan sallama, ba jayayya nake ba, neman ilimi nake yi. Ba jayayya nake ba, neman ilimi nake. Mu ci gaba, za a ji. In dai ba a kawo ba, ina nanata, in ba a kawo wannan kalmar ba, to Malam Lawal Triumph shi ya kirkiro shi daga ajihun shi. Da haka muna roƙo a yi masa, a kirawo shi ya kawo. In bai kawo ba, to sunan shi ya kirkira wa manzan Allah abin da Bukhari da Muslim ba su ruwaito ba, sai ya liƙa yau Bukhari da Muslim ƙarya don ya ɓata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma yanzu saboda Allah, me za ka fahimta ga jagoran addini? Ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba Annabi Muhammad ba kawai sallallahu alaihi wasallam, ya wuce nan fa. Wai in wani jagoran addini kawai, malami a garinku, ustaz a garinku, liman a garinku, sheikh a garinku, jagoran addini ya tafi gidan wata mata, malamin nan ɗan shekara 53 to above, 53 zuwa sama, ya tafi gidan wata mata ya kwanta a jikinta, ba mata shi ba, muharrama shi ba. Dan maganar muharramanci zai zo, zai kawo maganar muharramanci. In mun zo karatu za mu rusa maganar muharramancin nan. Ba inda ya inganta, ba inda wani cewa aka ingantar cewa Ummu Haramin muharramar manzan Allah ce. Wani maganganu ne ya kawo, yes, waɗanda ba shi ya kirkira ba, kafin shi wasu a ƙoƙarin sama wa hadisin mafita sun kawo wannan magana na cewa in muharramin muharramar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Ba bai inganta ba, a ilmance bai inganta ba. Za mu kawo inda muka ce in mun ce bai inganta, bai inganta ba, ba inda aka ce muharrama shi ce. Ma'ana dai ko da ke akwai, ina nufin akwai, amma bai inganta ba. Malam wanda ya kawo ya ce muharrama shi ce, malamai sun biyo baya sun nemi ya kawo inda fuskar muharramancin yake, sai ya ɗauko wata magana mai nisa wadda kwata-kwata ba tahrim ba ne, wannan ba tahrim ba ne.
So amma dai za mu ci gaba, zan kawo a maganan nashi gaba ki ɗaya, nukɗoɗin da sai in magana akai. Mu ci gaba daga jin shi.
Fassarar da muka yi ita babansa ya yi ko kuma wacce shi yake yi a yau? A nan ne za a gane waye yake kan daidai a misali na kusa-kusa, ba a je nesa ba. Wannan hadisi na Ummu Haram gashi a cikin Sahih Muslim, Kitabul Imara, babu fadlil ghazwi fil bahari, babin da yake bayani akan falalar yin yaƙi akan teku. Imamu Muslim ya kawo hadisin da sanadi har zuwa Anas dan Malik. Anas ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yadkhulu ala Ummi Haramin. Annabi ya kasance yana zuwa wajen matar da ake kira da Ummu Haramin bintu Milhan, yar Milhan, fatut'imuhu, kuma ta ba annabi abinci ya ci. Wa kanat Ummu Haramin tata Ubada ibn Samit, kuma ita Ummu Haramin ɗin nan matar Ubada ta ɗan Samitu ne. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To iya waccan gabar ta farko ita ce inda rigimar take. To bari mu zo mu ji me malamai suka faɗa game da Ummu Haram. Cikin ƙaryar da yayi da na gani da ido na, ba labari aka bani ba, sai ya ce wai ai ita wannan Ummu Haramin ɗin ba ta da wata alaƙar jini da annabi. Ai na faɗa in ba a nan ba ko a wani waje cewa matar fa 'yar uwar annabi ce fa. Kamar kai ne yau ka shiga gidan yar babanka ko yar babanka, ba za ka zauna ita ta rene ka tun kana ƙarami. Dan ka kwanta a jikinta wani abu ne? Dan ka ci abinci a gidan yar babanka ko kanwa babanka sai ya zama wani abu?
Ita tare ne shi tun yana ƙarami. Wannan in ji Malam Lord Triumph, ita tare ne shi tun yana ƙarami. To muna bin ka bashi. Daman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an zo da shi Madina lokacin jinjirtaka, an shayar da shi a Madina. Kaga hatta wannan Allah at-tahrimu bir rada'a ɗin ma bai yi itqanin shi ba. Akramaka Allah, kuna wato matsala ko bata kai haka rikici ba, bai kamata ku riƙa gaggawan yin magana akan ta ba ku yi bincike akai ba. Domin za ka faɗi maganan da za ta kuce ma. Yanzu cewar da kai ita ta shayar da shi tun yana ƙarami, na tabbata kuɓutar baki ce, ba ka yi nazari ba kan ka faɗa, ba ka san karatun zai iso da kai nan ba. Da ka bi hatta maharamiyar ma da ake magana cewa ai muharrama shi ce akan aqwal na masu cewa ala fardi sihhati hazal qawl kenan, akan masu cewa ma muharrama shi ce, ba inda suka ce tare ne shi yana ƙarami, babu. Ta shayar da shi yana ƙarami, babu. Akramakallah, babu. Kuskure ne kawai, ka yarda wannan kuskure kai, ka fito ka janye dan Allah dan Annabi, kar ma ka bar abin nan ya tsawo. Babu inda aka ce Ummu Haramin tana cikin waɗanda suka ba manzon Allah nono, babu. Amma kai gashi ka ce wai ita ta rene shi tun yana ƙarami. A ina? A ina malam? Masu cewa ma muharrama shi ce fa, za mu zo karatun gata wala. Akwai kuskure, ka fito ka janye, ka tuba, a wuce wurin, ka fidda mutane daga iskali. Yanzu duk maganar nan da nake yi, akwai wani yana nan yana jin cewa ina wannan maganar ne dan kawai in ma raddi in ji daɗi. Mun saba da kai a fahimta, na fi ƙarfin wannan. Wallahi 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 wallahi, ni mas'ala ta fi damuna akan bambancin aƙida. Kana izalanka, ba abin da ya shafi da kai da izalanka. Amma idan ka zo da wata mas'ala ta addini wanda ko ɗan uwana ɗan ɗariƙa ya zo da ita, za mu tattauna ta kuma da girmamawa. Yadda ba zan zagi ɗan uwana ɗan ɗariƙa ba, kai ma malam Lawal ba zan zage ka ba. Ko da an ji kaman kalmar da na faɗa ɗazu ciwon da na yi na ce ƙarya kake yi, wallahi raina ya ɓaci, dole kuma raina ya ɓaci a daidai wannan gabar. So amma dai duk da haka ina ƙoƙari in yi control ɗin harshe na, in isar da saƙon babu taɓa mutunci ko alama. So da haka ba duk mai kallon cewa ina yin haka saboda Lawal yana izala, ni ina ɗariƙa, shi yasa nake masa haka, to kai ba za ka amfana da abin da ake tattaunawa ba. Kuma ni muna fatan amfana ne. Ka aje ɗariƙar a gefe, ka aje izalar a gefe. Kai in ni ma za ka ce ɗan izalar ka cewa in kai in gunwa za ka ce mun, ka ce mun. Kawai dai matsalar nan ina so kawai mu kalle ta ba tare da jingina mata aifa ba, dan Allah dan Annabi. So da haka wannan kalmar da ka faɗa cewa ita tare ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami, kuskure ne. Babu inda malaman ta ko shi wanda kake faɗa ya faɗa cewa Ibnu Wahab din ya kawo da sauran malamai, ba inda suka faɗi cewa tare ne shi yana ƙarami, babu, babu. Amma mu ci gaba, mu ci gaba, mu ci gaba, mu ci gaba, za a ji.
Gaya maka malaman musulunci da suka faɗi wannan maganar, ba da ka muka faɗe ta ba, muka faɗe ta ba.
Ya ce zai faɗi malaman musuluncin da suka faɗi wannan magana, amma fa ya ce ta shayar da shi, tare ne shi tun yana ƙarami. Ya kamata cikin lafazan da zaka kawo na malaman musuluncin mu ji ƙarara inda suka ce tare ne shi yana ƙarami. In dai ba kai ka ƙara wannan ba, to ka kawo shi cikin karatun, tunda yanzu zaka nakalto daga cikin Ikmalul Mu'allim. Bismillah.
Nan wannan littafin da yake hannuna Ikmalul Mu'lim ne, sharhin Sahih Muslim ne na Alqadi Iyad mai Ashafa, wanda aka gada a gidanku ana karantarwa. In makiyin annabi ne shi ma sai mu ji. Mai Ashafa, bari ku ji abin da ya ce. Sai ya kawo magana shi ma magabatansa, ya ce qala ibn Wahabin, Abdullahi ibn Wahabin almajirin Imamu Malik ne, a gaban Imamu Malik ya karatun Muwadda. Abdullahi dan Wahabu ya ce wa Ummu Haramin hazihi, ita wannan Ummu Haramin da ake maganarta, ihda khalatin nabi min ar-rada'a, ɗaya daga cikin gwaggwannin annabi ce ta shayarwa, ma'ana ‘yar uwar mahaifiyarsa ta shayarwa. A ka'ida duk wacce ta sha nono ɗaya da mahaifiyarka, ita ma ta zama me? Mahaifiyarka. Wa ummahatukum min ar-rada'a, ta zama uwarka ta shayarwa. Duk abin da zaka yi da babarka zaka yi da ita.
To kaji kauli na farko ko? Yar uwar mahaifiyar manzan Allah mina rada'a. To shi ma wannan muna da kwashin maka akai. Tabbas Ibn Wahab ya faɗa. Amma za mu ji mi malamai suka maida masa, za mu ji. Ya ce yar uwar mahaifiyar manzan Allah mina rada'a. To a cikin wannan kalmar annaha khalatuhu min rada'a, akwai inda aka ce ta shayar da shi ko tare ne shi yana yaro? Muna bin ka bashin kalmar nan fa, sai ka zo da ita fa, sai fa ka zo da ita, ka ce tare ne shi yana yaro. Da Allah a tambayan mana Malam Lawal, sai ya kawo mana inda ta ce, inda karatu ya ce tare ni manzan Allah, Ummu Haramin tare ni manzan Allah yana yaro. A tambayan mana shi, sai ya kawo mana wurin. A tsare shi ya kawo mana da Allah, ku ta aika masa tambaya har ya kawo mana wurin a karance, a ilmance. Amma dai nan yanzu maganan farko abinda aka ce annaha khalatuhu min ar-rida'a, yar uwar mahaifiyar shi ce ta shayarwa, wanda ita ma wannan nace zan yi raddin ta, bai inganta ba. Kawai faɗanta kawai akai, amma bai inganta ba. So sai ya kawo mana wancan din.
Shayarwa, duk abin da zaka yi da babarka zaka yi da ita. Mutum ba zai iya kwanta a jikin mahaifiyarsa ba? Mahaifiyarka ba za ta yi wasa da gashinka ba? Mahaifiyarka ba za ta yi maka abinci ka ci ba, ko mun girman ka ko a ina ka?
To kwantawa a jikin shi ma za mu ji inda ya mata wata fassarar, za mu ji shin akwai wannan lafazin, shi ma ku tsare mana shi, ku tambaye shi ina aka kawo lafazi karara a cikin dukkan ruwayoyin hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta a cikin Ummu Haram. A kawo mana, ya kawo mana, za mu ji inda ya fasara da kwantawar. Sai ku tambaye shi, daman a larabci duk inda aka faɗa ana nufin kwantawa ne kenan.
Ya ci gaba da cewa fali haza, saboda wannan nema, kana yadkhulu indaha, annabi yake zuwa wajenta, wa ya amalu indaha, yake sakewa a wajenta, yayi abubuwa, wa ya namu fi hijriha, yayi bacci har akan cinyarta.
Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi. Waya namu fi hijriha, waya namu fi hujriha, waya namu fi hijriha, waya namu fi hujriha. Ina ta maimaita da bambancin wasali dan ku ji. Dan Allah, dan annabi. Hujr yana nufin cinya, kuma yanzu fi ita za ta yi ta'addi cewa a kai, ko da ya fassara ta da cinya misali, ina ya zo? Da fa ya kamata a ce waya namu ala fakhidhiha, shine ya kwanta a cinyarta. Amma fa waya namu fi fa waya namu fi hujriha, kai ka ce baka san kalmar hujratu ba, baka san wannan ba. Amma yanzu fi ɗin nan ita ta baka fasarin waya namu fi hijriha, waya namu fi hijriha, kamar yadda ka faɗa, shi yake nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta akan cinyarta. Ku tambaye mana na samu wannan fasarar, ku tambaye shi dan Allah dan annabi. Mu ci gaba. To wannan shine kuskuren da nake faɗa, amma dai mu ci gaba, mu ci gaba.
Amma saboda tsinannu ne, ba su da albarka, maganar da ta tabbata ta annabi sai su canja mata ma'ana.
To shikenan, idan kalmar maganar da ta tabbata ta annabi a canza ma'ana shine sifar tsinuwa, to yanzu wannan sifar ta tsinuwa, ni ba zan ce ma tsinanne ba, amma ta fi kama da kai wannan sifar ta tsinuwa, saboda ba wai annabi ba sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ma dan ka yi wa annabi batanci, dan duka waɗannan alfaz din babu zancen manzan Allah a ciki. Manzan Allah ya je gidan Ummu Haram, maganar Anas bin Malik ce, ta shayar da shi, ta ciyar da shi, ya yi bacci. Ko dai a wasu ruwayoyin maganar Anas ibn Malikin ce wanda ya ruwaya daga wajen shi ke hakaitarwa, ko kuma maganar Ummu Haramin ce shi Anas ibn Malikin din yake hakaitarwa. Da haka zai iya yiwuwa duka waɗannan, kuma dukan alfas din sun zo da waɗannan, sun zo da waɗannan ma'anonin. Amma fa har yanzu ma ba maganar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma Bukharin da Anas ibn Malikin din da ita Ummu Haramin din duk ka canza musu magana kawai dan ka liƙa wa Annabi alaihi salatu wasallam magana da babu ita aslan, babu ita aslan, ba inda ta zo. Muje.
Da ta tabbata ta annabi sai su canja mata ma'ana. Yanzu kai in aka ce ubanka yana shiga ɗakin wab yab babarsa, za ka yi masa mummunan nufi? Babanka wata mata ta zo tana neman buƙata a wajensa, za a ce yayi lalata da ita? Amma me yasa maganganun annabi kuke musu wannan sharrin? Mutanen banza lalatattu. Kuna ganin wai tsoron ku ake ji? In kun isa ƴaƴa ne ku kun haifu, ba zage zage za ku rinƙa yi ba. Yadda muke ɗauko littattafai muna karanta, littattafai za ku ɗauko. Amma ba ku ce ba ku zagi wannan malami, ku sa yara mahaukata 'yan tasha suna zagin malaman musulunci? To ba ma tsoron ku. In kun ce kuli mun ce cas. Alqadi Iyad ya ci gaba da cewa wa qala gairuhu, wani ya ce bayan Abdullahi dan Wahab, imam almajirin Imam Malik, ya ce bal kanat khalatuhu li abihi, ba ma uwarsa ce ta shayarwa ba, gwaggwansa ce ta wajen mahaifinsa. Auli
To, a nan an kawo wata magana ɗaya. Na taɓa faɗa rana ce da ya wuce a karatun Ashifa, na ce shi matsalar wannan hadisin idan ka shige shi, karo ɗin da za ka yi ta samu tsakanin wakila wakila ɗin kaɗai zai sanya maka shakku. Yanzu nan ya kawo ya ce an ce khalatuhu min raba'a, an kuma dawo an ce a'a min abihi ce. Kaga karo ne fa. To mu ci gaba, duka waɗannan abubuwan za ka ga inda za su tike. Inda dai za su tike shine kawai rashin tabbas. Ana so ne a tabbatar da wani abu saboda wani ta'awili da ake so a yi wa hadisin. Ya habbaza da ta'awilin ma ya zaunar da hadisin, fa bihi wa ni'ima. To ta'awilin ya ki zama balle zaunar da hadisin. Ta'awilin ya ki zama balle zaunar da hadisin, shi ya sanya aka yi ta cin karo. Amma dai mu je mu ci gaba.
Gwaggwansa ce ta wajen mahaifinsa, auli jaddihi, ko kuma ta wajen kakansa, li'anna umma Abdul Muttalib, domin mahaifiyar Abdul Muttalib kakan annabi, min banin Najjari, daga kabilar Banun Najjari ne yan Madina. Da haka wannan ita ce ummu haramun da suke ta iskanci, suna sakarci, suna shashanci akan hadisinta. An ce annabi kaza kaza, an ce annabi kaza kaza.
To yanzu mu kaddara nan, mu kaddara cewa hala shi ce. Kaga magana uku aka kawo, an ce yar uwar mahaifiyar shi ce ta shayarwa, aka dawo aka ce yar uwar baban shi ce ta shayarwa, aka dawo aka ce a'a yar uwar kakan shi Abdul Muttalib ta shayarwa. Duka za mu zo mu bi abin a hankali, mu karanta shi mu ji. Allah iya mana. Kaga ko daga nan yanzu ko ban ce komi ba, al'ummar musulmi kun fahimci akwai contemplation a cikin abubuwan. A buga can wakila wakila, to wanne za a kama? Dole sai an tabbatar da ɗaya sannan a yi magana akai. Yar uwar mahaifiyar shi ce ta shayarwa, ta yaya? Yar uwar baban shi ce ta shayarwa, ta yaya? Yar uwar kakan shi ce Abdul Muttalib, saboda Abdul Muttalib an haife shi a nan. Yes, haka nan ne. Amma yanzu yar uwar Abdul Muttalib kakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce baban kakan shi, ko waɗannan ɗin idan aka yo can yar uwar babar kakan manzan Allah sai ta haifi ɗiya, ɗiyar ta haifi ɗiya, ɗiyar ta haifi ɗiya, har yanzu wannan tahrim ɗin yana nan, har yanzu wannan muharramancin yana nan da ake magana aka ɗaukar Allah, har yanzu yana nan. Ba fa ita ba, yar uwarta ta haifi ɗiya, ita ma ɗiyar ta haifi ɗiya ko ta haifi ɗa, ita ma ɗiyar ko ɗa ta haifi ɗiya ko ta haifi ɗa, har yanzu wannan muharramancin yana nan a irin karatunka. To ai ko can aka koma irin fa hu'ula din ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya masa Sa'ad ibn Abi Waqqas, yana ce masa khaluhu, amma khal ne kawai na cewa a dangin iyaye Banu Zuhra ne, mahaifiyar shi ma haka. Shine kawai abin da dalili, amma ba su da nasaba, ba su da nasaba. Malamai sun tabbatar da wannan karatun gata malam. Amma dai muje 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 muje.
In ka haifi da cikin mahaifiyarka a ilimi ba zagi ake ba, littafi za ka ɗauko ka karanta. Fa in tanaza'tum fi shay'in
Yau kafin a wuce, kana ɗauka ni ne yake wa raddi ko ni yake zagi? Ba da ni yake ba, ban ma san da wa yake ba, amma daga alama kila wani ne daga cikin 'ya'yan Shehu Malam Nasiru Kabara, saboda na ji yana maganan wani abu da yake alamta gidan Sheikh Nasiru Kabara a cikin maganar shi. So ba da ni ma ke ba. Kuma yanzu wannan Malam Lawal, yanzu wannan girma ne, kana yi wa malami raddi amma kana zage-zage kaman a tasha. Kuma yanzu kai fa kake zagi, amma kuma kai kake cewa ana zagi. Wannan wani irin tuka da warwara ne. Kai zagi, Amma kuma kai kace ana zagi, mu ba mu ji nashi balle mu tabbatar yayi zagin ko bai ba, amma akalla ko da dai an samu nashin yayi zagi, to kai da kai zagin shi ma burgewa ne? An zage ka sai karama da zagi? Yar hujja guda ɗaya da ka kamo, wadda a cikin wannan ƙoƙarin ka na wanke kanka ka saki zira kanka. Mu je dai, mu je.
Ka karanta fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul.
Allah sauke.
Amma wannan shiriritar da wannan shirman da wannan sakarcin an wuce shi a wannan duniyar yanzu, an wuce shi a wannan duniyar.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da haka duk yaran da kai mana magana da shi za mu iya maka magana da shi. Ala la yajhalanna ahadun alaina fa najhalu fawqa jahlil jahilina.
Ala la yajhalanna. Wallahi yadda ya karanta wannan, ko da yake karma mu koma magana Arabiya, matsalan da ke gaban mu tafi ƙarfin Arabiya. Wai ala la yajhalanna ahadun alaina, ala la yajhalan, la yajhalan, abin da ya faɗa kenan. La yajhalan kuma shine daidai a larabci, kuma shine daidai da zai iya da baitin. Amma ala la yajhalanna, a'a karma kallah bai yi ba, kuma ma ya karya baitin, kuma ma bai yi ba. Amma dai kar a ce mun shiga maganar larabci, matsalar da ke gaban mu tafi ƙarfin luga. Saboda haka ko da ma an yi kuskure a luga, an nuna iya, ko da yana da alaka kam, ko kaka yana da alaka, duk da tafi girma, amma dai yana da alaka. Rashin iya larabcin ne, da an iya larabcin duk da ba shiga wannan shiriritar da ake fama ba. Allah ubangiji ya rufe asiri. Ala la yajhalan ahadun alaina ne, ba la yajhalanna ba. Kyauta na maka wannan hadiya, ba sai ka biya ba.
Fa najhalu fawqa jahlil jahilina.
Ai ko lallai an yi, wallahi an yi. Kal jahilta fawqa jahalil jahilina. Da mun gashi la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa. Ya gaya muku ya ce baya son jahilci fa, dan shi nashi jahilcin ya fi na kowa. Kun ji dai maganar shi da bakin shi, ya ce baya son jahilci fa. Wani baiti ne ya janyo na wani mawaki, amma wallahi ya dace da shi. Ya ce baya son jahilci fa, dan shi in ya tashi jahilcin shi fa ya fi na kowa. To gashi ku mun gani, wallahi wallahi mun gani. Malam Lawal, ka hutar da mu, jahilcin ka yafi na kowa, gaskiya ne, har yafi na waɗanda kake wa raddin ma. Allah ya rufa asiri, tunda kana da da'awan cewa jahilai ne ko, to naka jahilcin yafi nasu, kuma kai ka faɗa kace naka jahilcin yafi nasu, zaka nuna musu jahilcin da yafi nasu. Mun shaida. Allah ya rufa asiri, Allah baka ilimi, malam Lawali.
Fa najhalu fawqa jahlil jahilina. Kada wani ya ɗauka zai mana wauta, ya ɗauka za mu kau da kai sai in mun ga dama. Amma akan addinin mu ka batar da mutane, ka yi ƙarya.
A'a, ai shi addini bai koya wauta. Shi addini yadda ake yi, wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama, shi addini ya koya. Amma jahili yayi jahilci, sai ka zo ka yi jahilcin da yafi nashi. Wawa yayi wauta, sai ka yi wauta da ta fi tashi. Ni ban san inda zuwa addini wallahi, ni wallahi ban san inda zuwa. Abinda muka sani addini, iza khatabahumul jahiluna qalu salama, mu shi muka sani addini ga ta mala. Da haka kar ma kawo addini kale a nan, kawa annabi kala a can, ka dawo kawa addini kala a nan, ka ce addini ne ya ce idan an yi jahilci kai wanda yafi wannan, in an yi wauta kai wanda yafi wannan. Ba ruwan addini da wannan. Kai ka ga dama kai jahilcin ka fiye da na jahilai, kai wautar ka fiye da na wawaye. Kuma kai ka faɗa yanzu inda wasu za su zo su rubuta su ce kai jahilcin da yafi na jahilai, kai wautar da tafi ta wawaye, sai kuma ka ce sun zage ka. Kai wannan wani irin addini ake a ƙasar nan wai dan Allah dan annabi? Mutum ma ya faɗi magana yawa kanshi shaida da kanshi, kuma in an zo an faɗa kuma sai ce an zage shi. Yanzu da an zo an ce shine shugaban jahilan ƙasar nan, shine shugaban wawayen ƙasar nan, ya faɗa na jahalu fawqa jahalil jahilina, ya kuma ce in mutum yayi wauta kar ya ɗauka mu za mu kau da kai, wato za ku yi wautar ta fita shi kenan. Kuma yanzu sai ka ce an zage ka, kila mabiyanka da an rubuta wannan kuma sai zo su ce wai kuma an zage ka, amma kai ka tabbatar wa kanka cewa haka. Kai Allah ya rufe asiri. Wannan malanta ta zama abin tausayi wallahi. Allah ubangiji ya rufe asiri.
Mutane ka yi ƙarya, ka yi magana da molanka ta jahilci, ka ɗauka cewa wai kai wane ne ba za a tanka maka ba. Duniya ta wuce wannan. Ina fata an gane. To wannan dangane da gaɓotari ɗan malam kenan. In ka dinga mun dinga.
Allah ya taimaki Allah ya taimaki Sheikh Lawal.
Na yi magana akan hadisin Ummu
To kun ji dai maganan sayyidina sayyiduhum Malam Lawal Triumph.
matar.
Allah ya rufe asiri. To abu ɗaya kawai da zan yi shine shi wannan hadisin, maganan muharramancin ita Sayyida Ummu Haram, cewa muharramar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam, shi kadai zan taba a wannan gabar. Idan na taba shi sauran, kamar yadda na faɗa, ba abu ne da zai yi ba minti 30 awa ɗaya. Dole yana buƙatar a tafi da tsawo, a tafi da tsawo. Saboda haka za mu sa wa karatu musamman mu ɗauko ruwayoyin hadisin nan duka, Mu haɗa, amma dai kar a manta a tambayin mana Malam Lawal Triumph ina aka samu fassarar wa yanamu fi hijriha, yana nufin yayi kwanta a cinyarta. A nemo mana wannan fassarar gurin Sheikh Malam Lawal Triumph. Ni mu ba mu sani wannan fassara ba. Wa yanamu fi hijriha, sai yayi bacci, sai ya kwanta akan cinyarta. Mu ba mu san wannan fassarar ba, amma gashi dai ya fassara mana, kuma gashi na sa muryar shi. Sannan maganar cewa Ummu Haram muharramar Sayyidina Rasulullahi ce sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, to shine zan dan taba kaɗan yanzu. Kamar yadda na faɗa, yes, an samu waɗanda suka faɗa, to amma gaskiyar lamari akwai magana a cikin wannan maganar tasu. Bari in ɗauko mana Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani da ya zo sharhin hadisin da tsawon shi a cikin Kitabul Istizan, babu man zara qauman faqala indahum.